إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة. إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنمها لا تدعها قد تنل فيها مناعة، يستجب فيها دعاء مع خشوع وضراعة، واحسن الظن برب سائلا منه اتباعه، طالبا منه يقينا كلما ترجو يناعه، مكثرا منه صلاة.
Hanyoyin da 'yan ƙasa za su taimaki gwamnati domin samun kyakkyawar rayuwa a ƙasa. Hanyoyin da 'yan ƙasa za su taimaki hukuma da gwamnatota domin samun kyakkyawar rayuwa a ƙasa. 'Yan uwa musulmi, duk ɗan Najeriya yana sane da halin da muke ciki, halin kunci, halin talauci, halin taɓarɓarewar tsaro, halin tashin farashi, halin tsoro da firgita, halin ƙaƙanikayi. To, nan abubuwa, hanyoyin da za su kau da su, zaman lafiya ya dawo, arziki ya ƙaru ya bunƙasa, tsoro ya kau, aminci ya samu, shine taimakon da 'yan ƙasa za su yi wa shugabanni domin bunƙasar ƙasar. Ku ne ƙasa, ku 'yan ƙasa ku ne ƙasa, da gyaruwarku, da nagartarku, da zamanwarku mutanen kirki, da ɗa'arku da biyayyarku ga shugabanni, Allah zai canza maku halin da kuke ciki. Domin Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laifin namu ne, matsalar mu muka jata, mu ne sanadiyarta. Ɗaukar cewa gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta kasa, gwamnati ta sa farashi ya tashi, gwamnati ta yi sakaci wajen tsaro, wa'annan maganganu laifi ne da ke ƙara jefa ƙasa da 'yan ƙasa cikin matsala. Da yawa daga cikin magabata sun ce, mu nan 'yan ƙasa, mu ne shugabanninmu. Duk yadda muke, haka shugabannin za su kasance. Ƙa'ida ce ka yadda ko baka yadda ba. Don haka gyaran wurinmu yake. Allah ya ce, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibu. Duk yadda 'yan ƙasa suke, sai Allah ya zaba musu shugabanci. In ma shugaban managarci ne salihi, mai son ƙasa da 'yan ƙasa, mai kishin ƙasa da 'yan ƙasa, mai son alkhairi ga ƙasa da 'yan ƙasa, mai amana, mai gaskiya, mai riƙon gaskiya. To idan 'yan ƙasa su ba haka suke ba, sai Allah ya sa alkhairin shi yake kaiwa gare su, tausayin shi gare su, gaskiyar shi, amanar shi sai take kaiwa ga 'yan ƙasar, saboda halin 'yan ƙasar. Naka matsalar tamu ce. Lalacewar ƙasa mu ne muka jawo shi, mu ne muka jefa Najeriya cikin matsala. Da mun gyara, Allah zai gyara. Domin Allah ya ce bai canza mutane, bai canza halin da mutane suke ciki sai su mutane sun canza. Tsakaninku da Allah, ku kalli ma'aikatan gwamnati. Cikin kashi 100 ana samun kashi 10 masu gaskiya, masu riƙon amana, masu zuwa kan kari kan lokaci su tashi kan lokaci, waɗanda ba su taɓa kayan gwamnati, ba su zamba cikin aminci, sun kuma riƙe kayan gwamnati, sun kula da su kamar yadda suka riƙe kayan gidajensu. Saboda girman Allah, cikin ma'aikatan gwamnati kashi 100 cikin kashi 100 ana samun 10 wanda suka haka.
Za ga mutum zai fara aiki har ya ƙare bai je wajen aiki ba, bai tashi aiki ba akan kari. Sannan ga barna, ga cin amana, ga zamba cikin aminci. Duk abin da ya kai ga hannun shi, duk abin da yake ganin zai kai ga hannun shi, zai ƙoƙari ya mika ɗauko. Ya san ba nashi ba ne, ya san ba haƙƙin shi ba ne. Da waje 'yan kasuwa, mutum nawa ne ke kasuwanci akan shari'ar musulunci? Mutum nawa ne ke da sauƙi, ke nufin al'umma da sauƙi? Yanzu ya sheku misali, magana ƙarin man fetur ta sa wasu gidajen man sun rage gidajen mai. Matsalar Disamba in ya kama, a kama layi, layuka a gidajen mai, an mance da ita. Tun daga hawan Buhari karo na farko, Allah ya kauda mu da matsalar dogayen layuka a gidajen mai. Amma yanzu ana jiran fes abin nan Januwari, dan lokacin sabon farashi zai karu, mutane sun ɓoye mai don su ci ƙazamar riba. Ji abin da ke faruwa a yanzu, an kai ga amfanin gona, mutane kamar su yi hauka, har sai da kuɗi suka yi ƙaranci a bankuna, saboda 'yan kasuwa suna yawan ansa kuɗaɗe, suna zuwa suna sayan kayan gona suna ɓoyewa. Gurinsu, manufarsu, su kai lokacin da za su yi tsada a ta nema a rasa, sannan su fita su sayar. Dubi zamantakewar mu tsakanin ku Allah, zamantakewar mu ta musulunci ce? Akwai tausayi da tallafi da amana tsakaninmu? Mu dubi rayuwa tsakanin makoci da makoci, ya take? Rayuwar tallafi ce? Rayuwar tausayi ce? Ko rayuwar wane ya faɗi ya kare a yi dariya? Ta ya za a yi Allah ya ban mu ji daɗi? Ya za a yi Allah ya bar farashi ya koma ƙasa? Ya za a yi Allah ya bar kuɗi suna yawo tsakankanin mutane? Ma'aikatan gwamnati babu gaskiya, 'yan kasuwa babu gaskiya, zamantakewa babu gaskiya a cikinta. Ba ka sanin mutane yau sai ka yi hulɗa da su ta kuɗi, za a gane mai gaskiya daga marar gaskiya. Amana ta karanta, haɗama ta yawaita cikin jama'a. Kuma a yi magana ku ce gwamnati, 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 gwamnati. To maganar gwamnati, gwamnati a wajen matsalolin Najeriya, wannan magana ba ta ƙara komai sai shiga cikin matsalar. Ku kuka ba da shaida cewa Buhari mai gaskiya ne, da shaidar ku, wanda shaidar mutane Allah na kulawa da ita, amma ga gaskiya kun ki cin gajiyarta, kishin ƙasar kun kasa cin gajiyar shi, saboda ku ba masu gaskiya ba ne, ku ba masu amana ba ne. Ya gaskiyar Buhari za ta zo muku? Ya amana Buhari za ta zo muku? Ya kishin Buhari zai zo muku? Ku kanku ba masu gaskiya ba ne. Ka dubi 'yan siyasa da haɗamar 'yan siyasa da rashin gaskiyar 'yan siyasa da wasa da hankalin waɗanda suka zaɓe su da wasa da tattalin ƙasa. Irin waɗannan abubuwa idan mun ce za mu tsaya mu diga rattaba su da ƙirga su, sai mu kai la'asar ana. Amma abin da ya yi muhimmanci shine mu ji hanyoyi da 'yan ƙasa za su taimaka ma shugabanni domin ƙasa ta dawo cikin kyakkyawan yanayi, komi ya daidaita. Hanya ta farko, 'yan uwa, shine wajibi ne mu yarda da zaɓin Allah. Duk lokacin da Allah ya zaɓi shugaba ta hanyar zaɓen demokuraɗiyya ne, ko ta hanyar ɗoki ɗora ne, ko ma ta hanyar juyin mulki, da dai an ce yau wane ne shugaban ƙasa, ko wane ne gwamna, ko wane ne kantoma ko ciyaman, to duk 'yan ƙasa su yarda su amince. Indiya riga ya kai har an ce shi ne shi ne, magana ta ƙare. Kar ka yi jayayya, kar ka yi suka, kar ka zuga mutane ka hasguɗa su game da shi, kar ka ɗauki matakin kawo mashi matsala, ka yarda da hukuncin Allah.
Allah ya ba mu labari, ya ba mu kissa. Bani Isra'ila su da kansu suka roki annabinsu ko suka roki annabinsu suka ce ya zaba masu komandan da zai jagorance su yaki. Sai Allah ya ce na zaba maku Taluta. Sai suka fara suka. Ya zai zama shugaba? Bai da kuɗi, bai da mulki, ya zai zama shugaba? Allah ce haka dai yayi. Allah ya shi ya zaba. Ko bai da kuɗi, ko ba kowa bane, ko ɗan talaka ne, ko bai gadi sarauta ba, ko ma mai kuka faɗa, ko bai da jama'a, ko ma gudi aka yi, ko wane ne, ko mi za ku faɗa, haka dai Allah ya kaddara shi ya zaɓa. Yanzu kuma Allah ya ƙara masa ƙarfi, ga ƙarfin jiki, ga ilimi, ga fasaha, ga fahimta, ga hikima. Haka aka yi, suka amince, suka yarda, aka je aka yaki, aka yi nasara. To tun farko abu da ke jima mu cikin matsala game da shugabanninmu, suka da rashin yarda da hukuncin Allah. Tun daga nan sai mu buɗe ƙofar matsala. An fara da rashin yarda da hukuncin Allah. To shikenan sai a samu matsala. Hanya ta biyu, 'yan uwa, a gurguje, ita ce taimaka ma gwamnati a kowace fuska. Bai kamata ga 'yan ƙasa su sama gwamnati ido ba. Bari mu ga ya zai yi. A sa masa ido, a sama gwamnati ido, wato a ƙyale gwamnati. A'a, duk ɗan ƙasa ya kamata ya ba tashi gudunmawa. Yanzu masallaci ne idan muka zo muka ce za mu share shi, dukkan wanda ke cikin masallaci ne da wajen masallaci ne ya kawo ɗauki, sai ga cikin 'yan mintuna mun share masallaci mun gyara shi. To haka ake ma gwamnati. Duk ɗan ƙasa na gari ya tallafa mata, ya taimaka mata a cikin ayyukanta domin ci gaban ƙasa. Hanya ta uku shine mu yi faɗa da duk wanda yake faɗa da ƙasa da shugaba, ta hanyar wanke ƙwaƙwale ne, ko ta hanyar karya tattalin arziki ne, ko ta hanyar wato ɓata zaman lafiya ne. Duk mutumin da ke wasa da tattali, ko yake wasa da tsaro, ko yake ɗaukar mataki na wanke ƙwaƙwalen mutane, ai ba su yi kaza ba, yau shekara nawa ya gama tenuwa ta farko, me yayi? Yana cikin tenuwa ta biyu, me yayi? Ba abin da yayi. Duk wanda zai dinga faɗin kalmomi yana wanke kwakwalen mutane, sawa ɗan gidan rediyo ne, ɗan jarida ne, ɗan waye, ɗan wane ne, kakka yarda da magana ce. Yi ƙoƙari ka yi faɗa da shi. Cikin wannan kuma dole mu nisanci yin bore, yin zanga-zanga, yin yajin aiki, yin ayyukan ta'addanci a ƙasa. Hanya ta huɗu, guje ma jita-jita. Wani wallahi yanzu na baka labarin ƙasa, sai ka rance da Allah ministan Buhari ne ko kwamishinan Mutawalla ne, sai ka ce da shi aka kitsa, sai ka ce da shi aka dama aka sha. Yana hukunci ga gwamnati, yana ba da labarin gwamnati ga abin da bai sani ba. Labari ne kawai ya ji. Na ji wani malami a huɗu ba yana cewa shi yasa nake sauraron rediyo kaza domin in san halin da ƙasa ta take ciki. Ka ji rediyo, shi rediyo ke saurare, kuma ya zo ya huɗu ba akan abin da ya ji ga rediyo, wanda aƙalla labarin rediyo khabarul fasiku ne. Labarin da muke ji a rediyo labarin fasiki ne. Allah ko ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Balle ma rediyon idan na ƙasa da ƙasa da ƙasa ne, galibi labarin kafirai ne. To kuma sai zama rediyo shine wajen sauraron labaranka, browsing na yake samun labari, ko majalisa nan ne wajen ɗaukar labarinka. Shi ka dinga yaɗawa gwamna yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza, kantoma yayi kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Wallahi idan wannan labari ka rince da Allah abokin Bukhari tare da Bukhari suke ko tare da gwamna suke, yana ta ba da labari. To dole mu guje ma wannan ba da labarai na ƙarya ta hanyar jita-jita, illa ce babba. Hanya ta biyar ta taimaka ma gwamnati da shugabanni, raya ƙasa. Kamata ga 'yan ƙasa mu zama masu kishi wajen raya ƙasa. Duk wani abu mai sunan raya ƙasa mai ƙoƙarin yin shi, tun daga ginin gidanka, tsarin gidanka, tsabtar ƙofar gidanka, tsabtar kwataminka, Duk abin da ke da sunan raya ƙasa, gine-gine ne, taimaka ma hanyoyi ne, rashin ɓata hanyoyin ne, wanda muna gani da muke jan famfo mu zo mu keta hanya, mu yi rame kan titi, mu ja famfo, a ba kuma ramin haka. Ka je da muke zube yashi akan hanya ya kwana da kwanaki yana cutar da mutane, yana cutar da al'umma. To duk abin da ke da sunan raya ƙasa wajibi ne mu taimaki gwamnati, samar da masana'antu. Za ga mutane sun kai kuɗi sun ɓoye ko ƙasar waje ko bankunan cikin gida, ba su yin abubuwan da za su raya ƙasa. Ka ga mutum da kuɗi miliyoyi ko biliyoyi amma bai da kamfani ko guda wanda ya samar don raya ƙasa. Wanda wannan illa ce. Raya ƙasa ɓangaren kasuwanci, kasuwanci mai rai, kasuwanci na zamani, kasuwanci wanda yake tafiya, sai ɓangaren ɗabi'u da zamantakewa. To mu taimaka wajen raya ƙasa da wa'annan abubuwa ɗin. Abu na shidda shine kulawa da kayan gwamnati. Wallahi za ka yi mamaki yadda muke ɓata kayan gwamnati. Yanzu nan za ga gini mai kyau, an kashe miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi akan gini, amma da ma'aikata sun shiga sun fara aiki, farko abu za ka fara zuwa ka gani shine yana gizo-gizo ko ina cikin ofis ɗin ma'aikata. Kaga wannan kujera ta kare, wannan tebur ya kare, ga kayan aiki can duk sun lalace, motocin gwamnati kuma sun zama ganima, sai mutum ɗauki motar gwamnati ya je da ita gida, wani ma ya ɗauki kujerun gwamnati ya kai su gida. In mota ce ka saye kai karan kanka, sai ta shekara 10 lami lafiya. Haka dinga cewa wallahi motar na shekara ta 10, amma kamar yadda ɗauko ta. Amma motar gwamnati shekara 1 ta lalace. Yanzu jihi da suna da gwamnati ke rabawa, ka ba ta shekara 1 wajen miliyan 15 ake sai da motar nan, amma shekara 1 ɗan Najeriya kashe motar, ya lalata ta tun ta gwamnati ce. To wajibi ne mu kula da kayan gwamnati, mu mutunta su yadda muke kulawa da nan muke mutunta su. Hanya ta tara, ta bakwai, ba da gudunmawa wajen tsaro. Dole ne ga duk ɗan Najeriya ya ba tasa gudunmawa. Ai maganar tsaro da ake cewa gwamnati ta kasa, wallahi ba gwamnati ta kasa ba, mu ne muka kasa. Ƴan fomas mutum nawa ne ke cikin mu? Mutum nawa ne mun san su, sun san mu, suke taimaka ma barayin nan. Mutum nawa ne muka san mahaifin shi, muka san mahaifiyar shi barawo ne ya shiga sata? Mutanen ƙauye, mutanen birni sun san shi, sun san uwayen shi, sun san hanyar da ya shiga wannan harka, amma kuma kowa kan bakin shi ya yi shiru. Amma kun dawo kuna cewa gwamnati ta kasa, gwamnati ta kasa. Ku kuka kasa. Cikin ku ne aka samu maciya amana sun ki tallafa ma gwamnati su tona su masu laifi. Wasu ma jami'an tsaron suna ko oho, sai wani ce ai ba kabila ta take cikin matsala ba, ba yanki na ke cikin matsala ba, da haka ko oho duk abin zai faru a nan ko ma oho. To wajibi ne sai mun taimaka ma gwamnati, ba gwamnati ta kasa ba, wa'anda ke sa ayyukan su suka kasa. Ai matsalar ƙasa an ka duba, matsalar jihohi, matsalar gwamnoni, matsalar shugaban ƙasa, ba matsalar su bace, matsalar mu ce. Don ayyukan mu ake zaɓe, cikin mu ne ake ɗauka a ba wannan minista, cikin mu ne ake ɗauka ma wannan kwamishina, cikin mu ake ɗauka ma wannan kaza, ma wannan kaza, a ma'aikata kaza. In ma'aikata ta lalace, gwamnati ta lalace, ko shi wannan shugaban wurin ya lalace. Haka mu daina zalunci. Dole ne mu ba gwamnati gudunmawa wajen tsaro. Hanya ta takwas, rashin shiga sha'anin gwamnati, rashin katsalanda da gwamnati. Yanzu duk mun zama gwamnoni, yanzu duk mun zama shugabannin ƙasa, kowa na magana akan shugabancin ƙasa. Abin haushi, abin bakin ciki, kuma kai baka san komi ba game da tsaro, baka takardar karatun kayi karatun tsaro. Game da siyasa, baka da takarda ko ta firamare akan cewa kayi karatun siyasa. Tattali, baka san komai ba game da tattali, baka yi karatu akan tattali ba, amma kuma kai ne magana kan siyasa, kai ne magana kan tsaro, kai ne magana kan tattali, kai ne magana kan kaza, komai muna iya magana kai ne. Ba mu mutunta karatu da masu karatu, wanda kamata ana maganar tsaro, akwai wanda suka san tsaro, suka yi karatun tsaro, suka karɓi horarwa kan tsaro, a babu magana kansu. Kai da baka karanta komai ba kan tsaro, ka kama bakin ka yi shiru.
Ana magana tattali, baka san komai kan tattali ba, kai shiru. Ana magana kan siyasa, baka san komai kan siyasa ba, kai shiru. Kan mu ji bakinka. Ka bari wanda ka san wannan su yi magana kai. Ana magana shari'a, kai ba alƙali ba, kai ba barista ba, kai ba karanta shari'a ba, san kai ba lauya ba ne, amma kuma ka sa bakinka. Dan Najeriya komai ya iya, duk komai mun iya, ba abin da ba mu iya ba. Abin zai baka haushi sai ka shiga majalisun mu ka ji irin kalmomin da muke yi, sai gane cewa muna da'awar mun iya komai kuma ba mu iya komai ba, mu san komai ba. To ba a katsalanda game da sha'anin ƙasa da shugabanci. Sai abu na ƙarshe wanda ya shafi na 9, na 10, na 11, suna da alaƙa da juna. Abin da ya shafi addini wanda gwamnati take gudanarwa, mu ban ma gwamnati gudanar da wannan. Abin da gwamnati ya yarda da shi na jagorancin addini, mu ban ma gwamnati wannan. Yanzu misali a aikin hajji, gwamnati ita ke magana, har ta samar da hukuma wadda take kula da aikin hajji. Don ban ma gwamnati kula da aikin hajji, kada wani katsalanda, ƙarin kuɗin kujera, rage kuɗin kujera, samun matsaloli ko rashin samun matsaloli, wannan ba namu ba ne, na gwamnati. Magana ganin wata, duk gwamna ko duk shugaban ƙasa, na farar hula ne, na soja ne, ya yarda da sarkin musulmi. Duk shugaban ƙasa musulmi yana sallar idi da sarkin musulmi, yana ɗaukar azumi da sanarwa sarkin musulmi. To mu bi gwamnati a nan wurin, kada a samu wasu suwari ko a samu wasu shugabannin ƙungiyoyi su ma su ce an ga wata, don wannan shugaba na wannan ƙungiya gwamnati ba ta san shi ba a matsayin addini, sai a matsayin rijista da ta yi mashi na matsayin ƙungiyar shi. Amma na matsayin ya sanar cewa a ɗauki azumi ko kar a ɗauka, gwamnati ba san shi da wannan ba. Gwamnati sarkin musulmi ta sani ta kowane zamani, ta kowane lokaci, farar hula ce, ta soja ce, sarkin musulmi ta sani. To bai da'a ga gwamnati a wannan ɓangare. Rarrabewa, saba ma gwamnati akan wannan ya haifar da matsaloli da yawa a ƙasar nan tamu, ya kuma jefa mu cikin rarrabuwa da gaba da ƙin juna. To dole ne mu taimaki gwamnati ɓangaren addini, abin da ta yarda da shi, ta ce wannan shine shugaba. To wannan shugaba in ya ce an ga wata, an gani, ko ba a gani ba, an gani. Wajen ɗauka, wajen ajiye, an ya ce an gani, an gani. Mu bashi da Allah. Ba abin da Allah zai shafi azumin mu ko idin mu. Kuma da yawa ana yaye ma shugaba laihin shi saboda ɗawaine da ke gaban shi. Ka san haka? Akwai wani ya zo yana zargin Hajjaju, ya ci amana, ya kashe mutanen kirki. Sai wani malami ya ci masa, kai, yi mana shiru. Wa ya sanar da kai ko ya ce Allah ka gafarta mini, kuma Allah ya gafarta mashi? Kai kana nan kana zagin shi. To shugaba da dama ana yaye mashi kuskuren shi saboda ɗawainiyar da take gaban shi, wanda wannan ma yana cikin abu ne kamata mu kula da su. Shugabanni akwai abubuwa da yawa a kansu. Auna da gidanka, matsala nawa ka kasa walwale a cikin gidanka ta matanka huɗu? Matsala nawa ka kasa walwalewa ta ƴaƴanka? To me yasa ba za ka ba gwamnati uzuri ba? Ita ce ilimi, ita ce lafiya, ita ce jin daɗi, ita ce lantarki, ita ce hanyoyi, ita ce tsaro, ita ce kaza. Za ka bata uzuri ba? Kai ga ɗan gidanka mai ɗakuna huɗu, biyar, shidda, bakwai, kulawa da shi ya gagare ka. Ɗiyanka nawa suka hambare, suka lalace? To gwamnatin mata uzuri. To wa'annan kuma su ne hanyoyin da idan mun bi su, mun taimaki gwamnati, Allah zai gyara mana ƙasarmu. Ya Allah, ka gyara mana ƙasarmu, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu arziki mai yawa. Ya Allah, ka kula da Najeriya da 'yan Najeriya. Allah, ka kula da shugabannin Najeriya, ka inganta su, ka ba su mashawarta managarta, salihai, mutanen kirki. Allah, ka kawo mana canji, ka kawo mana ɗauki. Sannan abu na ƙarshe, wallahi magana ƙarin man fetur bai kamata zama abin hira ba ko abin suka ba. An tambayi wani malami, Allah ga wata malam, farashi ya tashi. Yace Allah da ya ci da mu lokacin sauƙin kaya, shi zai ci da mu lokacin tsadarsu. Na kaka kan ma ka damu, a sai da litar mai ₦1000. Allah da ya baka iko sayan ta ₦100, shi zai baka iko sayan ta ₦1000. Yanke ƙauna, bakin zato da mummunan zato shi ke jiwa mu cikin matsala. A jikinka hannunka yake? Bale kai tunanin me zan ci gobe, me zan sha gobe, me zan zuwa mota ta gobe, wani gini zan yi, wani aure zan yi, wani kaza zan yi. Ban ma Allah aikinsa. Ka sa gaba kawai.
Allah ya ɗauke maka magana arzikinka. Jama'a, ku yi haƙuri, na tsawaita ƙwarai da manufa na tsawaita domin muhimmancin wannan magana. Allah taimake ku kuma ila salatikum rahmukumullah.